Da'iman abadan dawamu, ban barin kukan Imamu, ɗan Muhammadu annabinmu, ɗan Imam Ali shugabanmu, ɗan gidan Zahara uwarmu, ɗan uwan Zainab Imamu Maulana Husaini.
Abadan ban daina.
أعوذ بالله السميع العليم
zubar da jinin Husaini.
من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. السلام على القتيل المظلوم. السلام على أخيه المسموم. السلام على علي الكبير. السلام على الرضيع الصغير. السلام على الأبدان الصليبة. السلام على العترة القريبة. السلام على المجدلين في الفلوات. السلام على النازحين عن الأوطان. السلام على المدفونين بلا أكفان. السلام على الرؤوس المفرقة عن الأبدان. السلام على المحتسب الصابر. السلام على المظلوم بلا ناصر. السلام على ساكن التربة الزكية. السلام على صاحب القبة السمية. السلام على من طهره الجليل. السلام على من افتخر به جبرائيل. السلام على من ناغاه في المهد ميكائيل. السلام على من نكست ذمته. السلام على من هتك حرمته. السلام على من أريق بالظلم دمه. السلام على المغسل بدم الجراح. السلام على المجرع بكأسات الرماح. السلام على المدام المستباح. السلام على المنحور في الورى. السلام على من دفنه أهل القرى. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. ‘Yan uwa masu mutunci da suka alkawalanci bibiya a wannan kafa ta Radiyon Niya FM, ina muku fatan alkhairi da sake haɗuwa da kuwa a majalisi na 10 da muke magana akan waƙi'an Karbala al-Mahduna, waƙi'an da ta kunyata Banu Umayya, waƙi'an da a cikinta ne aka keta alfarman Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisan Ashura, hadisan da jini ya yi nasara a kan takobi, makarantar da ke nuna jarunta da ƙin saranda da ƙin miƙa wuya da ƙin karɓan zilla ga maƙiyi. Wannan makarantar ta baiwa Shi'a dama, ta zama nibras a bisa godaben Shi'a na jure ma dukkanin tahaddi, da jure ma dukkanin ƙalubale, da jure ma dukkanin wuya da wahala har sai ta kai gaci. Wannan baiwa ne da ni'ima da Allah yi a kanmu, muna ma Allah godiya. Kamar abin da aka sani, a wannan kafa ɗin muna naƙadin ra'ayoyi na alƙalumman sojojin Yazidu ne, wanda gicowa ko zawon ranar Ashura ɗin Ya ja hannuna ni soma karanta maktal ɗin Imam Husaini alaihi salam, wanda kafin nan muna karatun maktal ɗin Imam Husaini alaihi salam a masallacin Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, wanda yake a Project Kaura, wanda shekaran jiya muka yi hatma. Ya zama cewa a wannan ranar ma zan faɗi wani abu kaɗan na bayan maktal kafin in koma akan sulbuɗin maudu'inmu na fallasa sojojin Yazidu na baya waɗanda suka yaƙi Imamu Husaini alaihi salamu da alƙalumansu. Bayan da muka yi magana a maktal ɗin Imamu Husaini alaihi salam na hadisan da ta faru a Karbala lokacin da Imamu Husaini alaihi salam ya faɗi a fagen daga bayan da ƙahottan dawakai na maƙiya iyalan gidan annabta suka yi rawa a bisa ƙiraza da jikunkuna na Imamu Husaini alaihi salam da sojojinsa, inda muka zo dab da inda na fuke maganan wani mai waƙa yana cewa: "Ja'u bi ra'sika ya ibna binti Muhammadin mutarammilan bi dima'ihi tarmila, wa ka'annama bika ya ibna binti Muhammadin qatalu jaharan amidina rasula. قتلوك عطشانا ولما يرقبوا في قتلك التأويل والتنضيلا، ويكبرون بأن قتلت وإنما قتلوا بك التكبير والتهليلا." Inda wannan mawaƙi yake cewa sun zo da kanka ya ɗan ɗiyar Annabi rahama, mutarammilan bidima'ihi tarmila, wannan kan yana lulluɓe da jininsa, ga yashi ya kakafe a wannan jini ko ina. Wa ka'annama bika ya ibna binti Muhammadin, ka ce ga wannan kisa da suka yi maka ya ɗan ɗiyar manzon Allah Imamu Husaini, qatalu jaharan amidina rasula, ka ce da gangan a bayyane sun kashe annabin Allah ne. Qataluka atashanan walamma yarqabu, sun kashe ka kana mai jin kishirwa, ba su kiyaye ba fi qatalika ta'wila wa tanzila, a kisan da suka yi maka ba su kiyaye ta'awilin Alqur'ani ba, ba su kiyaye alfarman saukan Alqur'ani a gidanku ba. Wa yukabbiruna bi an qutilta wa innama, ya ce kuma wayannan mutanen suna kabbara akan wai sun kashe ka. Yace a taƙaice qatalu bika takbira wa taqlila, kisan da suka yi maka ya Imamu Husaini, da wannan kisa sun kashe Allahu akbar ne. Kisan da suka yi maka ya Imamu Husaini, wannan kisa da aka maka an kashe la ilaha illallah. Haka wannan mawaƙi ya dinga ya kwatanta wannan jarima annukra wadda sojojin Yazidu, sojojin Banu Umayya suka yi. Daga nan aka ɗame iyalan gidan annabta, aka ɗora su a bisa raƙumma ba siddi. Ɗame da maruruwa da sarƙoƙi ribabbu ne na yaƙi na Karbala. Lokacin da raƙuma suka wuce wannan farfajiyan Karbala, al'ibl tuṭa'ṭi'u ru'usaha haya'a. Raƙuman suna soke kansu ƙasa don jin kunya. Wa hiya tahmilu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokacin da take ɗauke da iyalan gidan manzon Allah usara, ribabbu, za a kai su zuwa Ubaidullahi bin Ziyad. Daga nan aka kutsa da su wajen Kufa, inda aka kai su gun Ubaidullahi bin Ziyad. Lokacin da aka shiga Kufa, gari ya cika ko ina ana oyoyo, ana murna, an kashe ɗiyan Annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda a nan ne baɗalatul Karbala, wadda ta riƙa tutan saura, wadda ta ɗaga tutan tawaye, wadda ta ɗaga tutan ƙiyawa Wadda ta ɗaga tutan shi'ar ɗinmu al-khalid na haihata minna dhilla, har abada ba za mu karɓi kaskanci ba. Ita ce Zainabul Kubra, diyar Imamu Ali, diyar Fatima Zahara, diyar Annabi Rahama, ta yi wata huɗuba mai zahi a gun mutanen Kufa na wannan aika-aika wadda suka aikata ma iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Tana mai cewa: "Alhamdulillah, wassalatu ala abi Muhammad wa alihi tayyibin al-akhyar." Tana mai cewa yabo ya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata a bisa ga babana Muhammad da iyalan gidansa ɗarkaka zaɓaɓɓu. Ta ce: "Amma ba'd, ya ahalal Kufa, ya ku mutanen Kufa, ya ahalal khatar wal ghadar, ya ku ma'abuta yaudara, yanzu za ku dinga kuka, hawaye ba sa zuba, ƙaran ba ta tsaya ba." Ta ce a taƙaice misalin ku kamar misalin matan da ta yi zare ne ta sake ta warware wannan zare bayan ta tabbatar da ko ta hakama ƙarfin zaren ya tabbatu, ta ƙarasa ta tsaya ta warware shi. Kun riƙi rantsuwanku ta zama yaudara a tsakaninku. Haka Zainabul Kubra ta yi huɗuba mai zafi mai wuta a wa'annan mutane. Nan ne saƙo ya zo zuwa ga Ubaidillahi bin Ziyad, inda Yazidu ya umurce shi da a ɗauki wa'annan ribabbun da wa'annan kawuka na Imamu Husaini da mataimakansa a kai mai su a Sham. Haka al'amari ya kasance, Ubaidillahi bin Ziyad ya zartar da umarnin mai gidansa, shugabansa Yazidu ɗan Muawiya, ya aika kan Imamu Husaini da mataimaka Imamu Husaini alaihi salam tsire akan masu. Ga 'ya'yan Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ɗame da sarƙoƙi da maruruwa, aka ɗora su akan raƙumma, za a sake tafiya da su, a haura da su daga Kufa zuwa Sham. Haka wannan tafiyan ta kasance, suna tafe aka bi hanya mafi wahala, ba a ba su sun huta ba. Wanda ya gajiya, shuransa ake ya faɗi, a doke sa da bulala. Haka aka tafi a wannan mawuyacin hali, gari-gari ana tarbansu, ana zaginsu, ana musu tsinuwa, wai 'yan tawaye ne. Waɗanda suka yi muhawalan ƙwatan mulki, Allah bai ba su nasara ba. A yanzu sun zama ribabbu, sun zama ribabbu, ga su nan an kama su, za a kai su fadan mulki gun Yazidu ɗan Muawiya. Har lokacin da aka zo da kan Imamu Husaini a Dimashka, lokacin da Yazidu ɗan Muawiya ya kalli bullowan kan Imamu Husaini alaihi salam a Rubal Jironi, ya yi wannan waƙan nasa wadda tarihi ya sajala, inda ke cewa na'ibal ghurab, hankaka ta ƙara. Fa qultu nuh aw la tanuh, na ce mata ki faɗa ko kar ki faɗa. Falaqad qadaytu minan nabiyyi duyuni, lalle bashin da nake bin manzon Allah na jini na iyayena, to a yau na karɓi wannan fansan wannan bashi. Da wannan baitota Yazidu ya bayyana fashe haushi yayi ga Annabi Rahama na abin da ya ma iyayensa da kakanninsa a Uhud da Badar da Hunain. Saboda haka sha'anin Banu Umayya bai ɓoyu ba na aika-aikan da suka yi wa iyalan gidan annabta da wace manufa suka yi ta.
Har lokacin da aka zo da kan Imamu Husaini alaihi salam, aka sa shi a cikin tasa, aka aje shi a gaban Yazidu ɗan Muawiya. Yasa aka zo mai da wani tsumagiya, ya dinga wasa da washiryan Imamu Husaini, yana kwankwasan washiryan Imamu Husaini, yana istihza'i, yana izgili. Ga Ali Zainul Abidin ɗan Imamu Husaini ɗame da mari, yana kallon wannan walakancin da Yazidu yake wa babansa, wanda a nan ne har daga cikin wasu habbai wanda ya tsufa yana a wannan wuri ya fashe da kuka, ya ce mai Yazidu, kaga wannan washiryan da kake bugawa, kake buga sandanka a kanta kana izgili? Ya ce wallahi so da yawa ni ga manzan Allah yana sumbuntan wannan washirya din. Ya ce masa ya tsufa ne, ya zan munkharifi, a fitan mai da shi. A wannan lokaci ne Batalatul Karbala, Zainabul Kubra, diyar Fatima Zahara, diyar manzan Allah, Zainabul Kubra aqilatu Bani Hashim, diyar Imamu Ali alaihi salam, ta zabura da wannan zuciya ta Imamu Ali alaihi salam, ga ta ɗame da mari, ga sarƙa a wuyanta, ta tsaga wata huɗuba mai zafi a gaban Yazidu ɗan Muawiya. Ta buɗe wannan huɗuba tana cewa: "Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala rasulihi wa alihi ajma'in." Tana mai cewa yabo ya tabbata ga Allah mai renon talikai. Allah yi salati akan jekadansa da iyalan gidansa baki ɗaya. Sadaqallah subhanahu, ta ce Allah wanda tsarki ya tabbatar ma ya yi gaskiya, haisu ya ƙol, ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون. Ta ce Allah ya yi gaskiya da Allah ya faɗa a littafinsa yana cewa sannan ƙarshen al'amarin waɗanda suka munana, to ƙarƙashin al'amarinsu ya kasance mummuna ne. An kazzabu bi ayati Allah, dan sun ƙaryata da ayoyin Allah. Wa kanu biha yastahzi'un, sun kasance suna izgili wa ayoyin Allah. Tace azananta ya Yazidu annaka ahasta alaina aqtar al-ardi wa afaq as-sama? Ya kai Yazidu, wai a zatonka, a tsammaninka, yanzu shi kenan ka matse muna duk sasannin duniya gaba ɗaya sun kuntata gare mu, wa afaqa sama, da duk sasannin sama a yanzu sun kuntata gare mu. Fa asbahana nusaqu, muka wayi gari yanzu mu ne ake korowa, kama tusaqul afara, kaman yadda ake koro ribabbun yaƙi. Annabina alallahi hawanan. Yanzu Yazidu kana nufin cewa wai mu abin da cancance mu ga Allah shine walakanci, wa bika alaina karamatan, yanzu kai kuma ga Allah kana da mutunci akan mu, wa anna zalika li azmi hadarika indana, wai duk wannan walakancin da kan muna na karkashe iyalan gidan manzon Allah da kasa aka ɗame mu, mu kuma wannan yana nufin kana da girman haɗari gun Allah, wannan yasa ka yi wannan. Fa shamihta bi anfika, ka daga hancinka sama, wa nazarta fi aqibika, ka dinga dubin kafaɗunka, jazalanan masruran, kana mai takama, kana mai murna. Hina ra'aita duniya laka mustawsiqa, lokacin da kaga duniya ta koru gare ka ta haɗu, wal umurul muttasiqa, kake ganin al'amura sun tsaru, wa hina safalaka mulkuna, lokacin da mulkin da yake namu kaga ya saura ya zama naka, wa sultanuna, kaga sultani, sarautar da namu ne, kaga yanzu ta koma hannunka. Fa mahalan mahalan, yi sannu sannu, in ji Zainabul Kubra take faɗa mana Yazidu. Anasita qaulallahi ta'ala, ka manta faɗan Allah madaukakin sarki da yake cewa: "Wala yahsibanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim, innama numli lahum liyazdadu isman wa lahum azabun muhin." Tace ka manta faɗan Allah da yake cewa kada waɗanda so kafurta su yi tsammanin talala da muke musu alkhairi ne ga kawukansu. Ta ce a'a, Allah ya ce innama, a taƙaice, Muna yin talala ne gare su don su ƙara zunubi, kuma suna da wata irin azaba ta walakantarwa. Amin al'adal ya ibn tulaqa, yanzu kana ganin wannan yana daga adalci ya kai ɗan ‘yantattu? At-tulaqa su ne mutanen Makka, ma'ana Abu Sufyan da su Muawiya, duk gaba ɗaya su ake kira tulaqa, domin sun yaƙi Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da dukkanin ƙarfin da Allah ya ba su. A lokacin da aka yi fatahu Makka, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ribe su, amma ya gwada musu karamci da hali na mutunci, ya nuna musu shi ɗin nan annabin Allah ne, babu hikidi a zuciyarsa. Ya tara mutanen Makka gaba ɗaya, su Abu Sufyan, Muawiya da Hindu da duk waɗanda ke biyansu. Ya ce, me kuke tsammanin ya aikata muku? Suka faɗa da baki ɗaya, suka ce, kai ɗan uwa ne mai mutunci. Annabi rahama ce, ku tahi, antum tulaqa, yanzu ku ‘yantattu ne, na sake ku. Daga nan ya zama subba akan wayannan mutane, ana kiransu at-tulaqa. To shine Zainabul Kubra salamullahi alaiha ta faɗa ma Yazidu, ta ce, amin al'adal, yanzu kana ga yana daga adalci ya bana tulaqa'i, ya kai ɗan wa'anda an ka saki a Makka, wanda da kuri babban babana ne, amma ya ‘yanta ku. Tahdiruka hara'irika, ka ɓoye ‘yantattun matanka, wa ima'aka, da bayunka, ka ɓoye su a gida, wa sauƙuka banati Rasulillah, amma ka koro ɗiyan manzan Allah sabaya, ribabbun yaƙi, kada hutikat suturuhunna, an keta sitiransu, wa ubdiya wujuhahunna, an bayyana fuskokinsu, an bayyana fuskokinsu a dab da lokacin da ka ɓoye matanka, ‘ya'ya da bayu. Wa tahdu bihinna al'a'da, ga maƙiya sun zagaye su. Wa tahdu bihinna al'a'da, maƙiya suna yawo da su, sun zagaye su, min baladin ila baladin, daga wannan gari zuwa wancan gari. Wa yastashrifuhunna ahlul manahil wal ma'aqil, ma'abuta mashaya, ma'abuta kwari da tudu suna kallon ɗiyan manzon Allah dame da maruruwa ba hijabai. Wa yatasaffahu wujuhahunna al-qarib wal ba'id, na nesa da na kusa yana kallon fuskokinsu. Waddaniyu wa sharif, ƙasƙantacce da maɗaukaki suna kallon su. Laisa ma'ahunna min hummatihinna hamiyyun, ga su suna tafe ɗame, babu wani mai kare su tare da su. Min rijalin, daga mazajensu, waliyun, babu wani waliyinsu. Wa kaifa yurtaja muraqabatu man lafaza fawhu akbadal askiya. Tace ta ƙaƙa za a yi tsammanin kiyaye alfarman iyalan manzon Allah, man lafaza fawhu akbadal askiya, wanda bakinsa ya tamna a antar ɗarkaka. Wannan tana ta'aridi ne ga Yazidu, ga aika-aikan da Hindu uwar kakarsa, uwar Muawiya, ta yi ma Hamza Asadullah. A lokacin da ta sa aka kashe Hamza, ta katse hancinsa, ta yanke kunnuwansa, ta farke cikin Hamza Asadullah, ta ɗebo antar Hamza tana tamnawa. Shine Zainabul Kubra ta yi ta'aridi ga Yazidu, ta san ko ɗan waye, ta san wani gida ya fito. Ta ce ta ƙaƙa za a yi tsammani za a yi ƙaunar muraƙaba ta alfarmar iyalan gidan manzon Allah, in dai wannan ɗa waɗanda suka aihe shi su ya fito ne daga gidan da bakin wannan gida ya dinga tamna antan ɗarkaka. Wa nabata lahmuhu min dima'i shuhada. Ta ƙaƙa za a tsammani karamci da mutunci da muraƙaban jinin iyalan gidan annabta daga wanda namansa ya tsiro ne daga gidan da aka dinga zubar da jinin shahidai? Haka Zainabul Kubra a take cewa, wa kaifa yustabqa'u Fi bughdina ahlal baiti, ta ƙaƙa ne zai yi jinkirin ƙiyayyen mu, mu iyalan gidan manzon Allah? Man nazara ilaina bi shanafi wa shanan, wanda shi kalla yake gare mu irin kalla ta ƙasƙanci da ƙiyayya, wal ihnin, da ƙiyayya, wal adghan, da ƙeta. Summa taqula ghayra muta'affin, sannan Yazidu har al'amari ya kai kana faɗa ghaira muta'affimin, ba kana jin wai kayi zunubi ba, wala musta'zimin, ba kana mai girmama wannan mummunan aiki naka ba na kisan ƴaƴan manzon Allah. Kana waƙa kana cewa wai da dai a ce shefanninka suna nan, la ahallu wastahallu farahan, summa qalu ya Yazidu la tasha. Tace har kana irin wannan baitin waƙa kana alfahari, ya dai a ce wai iyayenka da shehanninka suna nan, su ga aikin da ka ɗauka na ɗaukan fansa ga iyalan gidan manzon Allah, wai da sun yi lale sun yi murna, da sun ce kada hannunka ya shanye ya Yazidu. Munhaniyan ala sanaya Abi Abdullah, ta ce kana mai kwatantawa zuwa ga washirya ta baban Abdullah, sayyidu shababi ahlil janna, shugaban samarin mutanen aljanna, tankutuha bi mihsaratika, kana kwankwasansa da tsumagiya. Wa kaifa la taqula zalik? Tace amma me zai hana ka faɗi wannan? Wa qad naka'atal qurha, domin tabbas ka ɓalce tambo. Wa qad naka'atal qurhata, Yazidu, tabbas ka ɓalce tambo ya koma sabo gagau. Bi iraqatika dima'a zuriyata Muhammadin, da zubar wadda ka yi ma jinanen zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa nujumi ahli wa nujumi ardin, da irin zubar da jinin da ka yi ma tarmamun ƙasa, min ali Abdul Muttalib, na iyalan gidan Abdul Muttalib. Wa tahti bi ashyakhika, kana kira wai da dai a ce shehanninka suna nan. Za'amta annaka tunadihim, ka za'ama kana kiran shehanninka, falataridanna washikan mawridahum. Zainabul Kubra ta ce kurkusa ya Yazidu, zaka abka ma inda suka abka, shehanninka dama suna jahannama, kurkusa zaka je can. Wala tawuddanna annaka shulilta, ta ce wallahi na rantse da Allah, a ran nan sai ka so da a ce hannun naka ya shanye. Wa bakumta, sai ka so da a ce ka zama bebe baka faɗi abin da ka faɗa ba. Walan takun qulta ma qulta, sai ka yi gurin da baka faɗi abin da ka faɗa ba. Wa fa'alta ma fa'alta, sai ka yi gurin da baka aikata abin da ka aikata ba. Nan ne Zainabul Kubra ta daga hannuwanta tana addu'a tana: Allahumma khuz lana bi haqqina wantaqim mimman zalamana wa halul gadabaka biman safaka dima'ana wa qatalahum matuna. Tace ya Allah, ka riƙi fansanmu ga wanda ya zalunci haƙƙinmu. Allah, ka yi azaba ga wanda ya zalunce mu. Allah, saukan da fushinka ga wanda ya zubar da jinananmu, ya kashe masu kare mu. A nan ne ta sake dubin Yazid al-Amtillalai, tana cike da fushi, tana ɗame da maruruwa, ga sarƙa a wuyanta. Ta ce fa wallahi na rantsi da Allah, ma faraita illa jildak, kaga wannan aika aika da kammuna, ta ce da Allah nake rantsuwa, fata ka goge rauni. Ta ce wallahi fata ka ɓalce, wala hazasta illa lahamaka, baka yagi komi ba face naman jikin ka yaga. Wala taridanna ala rasulillah, ta ce da sannu zaka tisga akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bima tahammalta min sabki dima'i zuriyatihi, da zunubin da ka ɗauka na zubar da jinin ‘ya'yansa, wanta hakata min hurmatihi, da yadda ka keta alfarman manzon Allah, fi itirati, a cikin iyalan gidansa, wa luhmatihi, da namansa, haisu ya jama'u Allahu shamlahum, ta inda Allah zai haɗa taron su, wa yalummu sha'asahum, wannan wahalan tasu gaba ɗaya Allah zai haɗa ta, wa ya'khudhu bi haqqihim, Allah zai riƙe haƙƙin su. Wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata. Ta yi iktibasi da wannan aya tana faɗa ma Yazidu a fadansa, ta ce ya Yazidu, a Allah yana cewa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata, Kar ku tsammani waɗanda aka kashe a bisa hanyar Allah matattu ne. Bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. A'a, waɗannan da aka kashe a bisa hanyar Allah rayayyu ne, a gun Allah ana arzuta su. Wa hasbuka billahi hakiman, ya ishe ka ya Yazidu Allah ya zama mai hukunci tsakaninmu da kai. Wa bi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khasiman, ya ishe ka mai jayayya da kai a kotun Allah manzon Allah ne. Wa bi Jibril zahira, ya ishe ka wanda zai zamo wa lauyan manzon Allah mai agaza mai a wannan kotu Jibra'ilu ne. Wa sayalamu man sawwala laka, da sannu wanda ya sawwala maka wannan mummuna aiki, wa makanaka min riqabil muslimina, da sannu wanda ya ɗora ka a wuyayiwan musulmi cewa babanka Muawiya, da sannu zai san mummunan kuskuren da ya aikata. Bi'sa lizzalimina badala, tir da musayan da azzalimai suka yi da suka canza iyalan gidan annabta da iyalan gidan Banu Umayya. Wa ayyukum sharru makanan, da sannu ran kiyama za a gane wane ne mafi sharrin matsayi gun Allah, wa ad'afu junda, wane ne da mu da ku sojoji na suke raunana. Wala in jarat alayya dawahiya, ta ce duk da dai musibu sun gudana a kaina, na muhaɗabatuka har al'amari ya kai ni Zainabul Kubra iyar Fadima, wai ina magana da ƙasƙantacce walakantacce irin kai Yazidu. Zamani ne ya kawo haka, bala'i ya gudana a kaina tabbas, da iri na Zainab iyar Fadima Zahara take magana da walakantacce irin kai Yazidu. Amma duk da haka inni la astasgiru qadraka, ina ƙasƙantar da gwargwadonka, kai ba kowa ba ne. Wa asta'zimu taqri'aka, ina girmama zargin da nake maka. Wa astakasiru tawbihak, kuma ina yawaita zarginka. Lakin al'uyuna abra, tace amma sadda nake wannan idanuwa suna zubar da hawaye. Wasadaru harra, ƙirjina yana da zafi na mummunan abin da niga abin da aka aikatawa iyalan gidan annabta a Karbala, da ɗa ne wanda ka yi muna da maruruwa, aka koro mu gari gari, aka jayo mu, ana muna kuwa, ana jifan mu, ana zagin mu, wai mu ‘yan tawaye. Ala, Zainabul Kubra ce saurara ya wannan tsinanne. Fal ajaba kullal ajab, mamaki dukkanin mamaki, liqatali hizbillahi nujaba, yadda aka kashe jama'ar Allah, yadda aka kashe rundunan Allah zaɓaɓɓi, bi hizbu shaiɗani tulaqa, da rundunar shaiɗan waɗanda suke a tulaqa'u, waɗanda manzon Allah ya sake su bayan ya kama su. Wannan shine abin mamaki, yadda al'amari ya kai, canjin zamani ya zo, har al'amari ya zo, rundunar shaiɗan ta kashe rundunar Allah, ta kashe zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu na bayan Allah. Take cewa ga hannuwanka suna zubar da jinanuwanmu, ga bakinka yana cin namanmu, ga wa'annan jikunkuna ‘yar kaka, ga su can masu sun sassoke su, ga iska yana bugawa a kansu. Ta ce ma Yazidu, wala in ittakhastaha maghnaman, idan a yau al'amari kana kallonsa ganima ce mu, yau an kashe Imamu Husaini, an kashe sahabbansa, yanzu al'amari ya zamo ma ganima, latajidannaha washikan maghrama, ta ce wallahi kurkusa za ka same ta ta koma tara gare ka. Hina la tajidu illa ma qaddama yadaka, ran da ba za ka samu wani abu a gabanka ba sai abin da hannunka ya gabatar. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, mai renonka bai zamo mai zalunta ga bayu ba. Wa ila Allahil mushtaka, ga Allah nake kai ƙara, wa alaihil mu'awwal, kuma ga Allah nake dogaro. Fakid kaidaka, kai duk makidanka ya Yazidu, was'a sa'ayaka, kai duk makircin da duk aikin da ka iya yi kai, wa nasib jahadak, ka kafa ƙoƙarin da duk za ka yi. Fa wallahi, Zainabul Kubra ta ce na rantse da Allah, la tamhu zikrana, Yazidu ba za ka iya shahe ambatonmu ba. A wayi gari a ce an bar ambaton iyalan gidan manzon Allah, Akan wannan aiki da ka sa a gaba na masharu'in babanka, Zainabul Kubra ta ce ka yi duk abin da za ka yi. Faqid qaidaka, ka yi duk iya makidanka. Was as'ayak, ka yi duk iya aikin da za ka aikata. Wa nasib juhdak, ka kafa ƙoƙarinka, ka yi tukuru, ka yi duk abin da za ka yi. Ta ce fa wallah, na rantse da Allah, la tamhu zikrana, ba ka iya shahe ambatonmu, za a ci gaba da tuna mu. Wala tumita wahayana, na rantse da Allah, wahayin da Allah yi a gidanmu ba za ka iya kashe wannan wahayi ba, zai rayu. Wala yarhadu anka aruha, kuma duk ruwan duniyan nan ba za su wanke maka aibin wannan aiki da ka aikata ba. Wa hal ra'ayuka illa fanadun, wallahi ra'ayinka ba komai ba ne face ƙarya ne. Wa ayyamuka illa adadun, ‘yan kwanukan ƙididdigaggu ne, za ka mutu. Wa jam'uka illa badadun, taronka ba komai ba ne face Allah zai wace sa. Yawma yunadil munad, alla'natullahi ala zalimin. Radda wani mai kira zai yi kira yana ku saurara, tsinuwan Allah ta tabbata akan azzalimai. Ta ce walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah mai renon talikai, allazi hatama li awliya'ina bis sa'ada wal maghfira, wanda ya cika ma masoyanmu da arziki da gafara, wa li akhirina bis shahada war rahama, ta cika ma wa'insunmu da shahada da rahama. Wa nas'alullah, muna roƙon Allah, an yukammila lahum sawaba, ya cika musu ladansu, wa yujiba lahum al-mazida, ya ba su kuma ƙari, wa yuhsina alaina al-khilafa, ya kyautata muna mayewa, innahu rahimun wadud, lalle Allah mai jinƙai ne, mai ƙauna ne. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isar muna kuma shine madallan wanda yake wakili in Allah ne. Haka maluma suka naƙalo wannan hutuba mai wuta wadda Zainabul Kubra ta faɗa a gaban Yazidu ɗan Muawiya. A nan ne Yazidu ya cika da fushi, ya dinga kuwa, yana zaginta, yana ba ni na kashe shi ba, Allah ne ya kashe shi. Har inda wani maran albarka ya ce a bashi kai, a bashi ɗaya daga iyan manzan Allah a matsayin boya. Zainabul Kubra ta ce wallahi ƙarya kake yi, ba dai a addinin babana ba, sai in za ka hita daga cikin addinin mu. To haka yanayi ya kasance, aka dinga wannan har inda Ali Zainul Abidin salamullahi alaihi ya tashi shi ma ya dinga zuba wata huɗuba mai wuta, yana zana manaƙib da fada'il da matsayi na gidan annabta. A lokacin da Yazidu ji duniya ta matse mai, ya muzanta, dan shi ba ɗan gidan kowa ba ne, amma ga iyan gidan Banu Hashim, 'yan gidan annabta, suna alfahari a fadansa a Sham, suna faɗa mai waye kashe, suna faɗa mai suwaye. Duk da zamani ya zo, wai ɗan Hindu ya ɗame ɗan manzan ɗan Fadima Zahara salamullahi alaiha da sarka. Duk da zamani ya zo, ɗan da Mu'awiya ya haifa ya ɗame ɗan da Imamu Ali alaihi salam ya haifa. Duk da al'amari ya zo na canjin zamani, a jikan Abu Sufyan ya kame, ya kashe jikan manzan Allah, ya ɗame saura da maruruwa, to matsayinsu yana nan, su sharifai ne, kuma ba a ƙiyasin wani da su kowaye a wannan duniya. To a nan ne Yazidu ya nemi takhallus daga waɗannan halussa waɗanda suke tamkan narun lahil muqada a zuciyarsa. Ya umarci mai kiran sallah, ya ce ya kira sallah. Mai kiran sallah ya zabura yana kiran sallah, ya ce ashhadu an la ilaha illallah. A wannan lokaci ne gaba ɗaya da Zainabul Kubra salamullahi alaiha da Aliyu Zainul Abidin suka yi ikirari da shaida da ba abin bauta sai Allah. Hujja akan Yazidu ya kashe waɗanda su in ne la ilaha illallah. A lokacin da mai kiran sallah ya ce ashhadu anna Muhammadan rasulullah, a nan ne Aliyu Zainul Abidin ya waiwaya ya ce ya Yazid, wannan Muhammad ɗin da ake shaida da shi manzon Allah ne, ubanka ne ko ubana ne?
A nan ne ya ƙara muzanta. To daga nan labari ya fantsama a duniyar musulunci na wannan mummunan aiki wanda Yazidu ya aikata wa iyalan gidan manzon Allah, har inda wani mai waƙa Bishir bin Hazalam ya shiga Madina yana kararawa, yana: "Ya ahla Yasriba la muqama lakum biha, qutila al-Husayn fa adma'i midraru, al-jismu minhu bi Karbala mudarrijun, wa rasu minhu ala al-qanati yudaru." Bishir bin Khadala ya shiga garin Makka, Madina yana kuka, yana: "Ya ahla Yathriba, ya ku mutanen Madina, la muqama lakum, babu zama gare ku, biha, a wannan birni. Qutila al-Husainu, an kashe Husaini, fa adma'i midrara, ku dinga zubar da jini, fa adma'i, hawaye, fa adma'i, ku yi hawaye, midrarun, masu zuba, masu zuba. Aljismu minhu bi Karbala mudarrajun." Ku sani mutanen Madina, jinin jikin Imamu Husaini yanzu da nake muku magana yana can a Karbala ya she kwaɓe da jini. Wa ra'asu minhu, shi ko kan na Imamu Husaini, alal qanati, yana a bisa tsinin mashi, yudaru, ga ya can ana kewayawa da shi birni birni, kuma ana jifa, ana tsinuwa ga iyalan gidan manzon Allah. Haka daga nan Madinar manzon Allah ta cika da fushi da koke-koke. Ko ina ka biya a Madina a wannan rana kuka ake yi na kisan ɗan manzon Allah. Daga nan mutanen Madina suka bayyana sauransu da tawayensu, suka kori jagoran ko gwamna na Yazidu wanda yake a nan Madina, da a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Hanzala Gusaidul Mala'ika radiyallahu anhuma. A nan ne fa Banu Umayya suka biya mai tsada ga wannan jini da suka sauke, suka zubar na Imamu Husaini alaihi salam, wanda dama Imamu Husaini alaihi salam ba abin da ya ɓoyu gare, ya san cewa Yazidu zai kashe shi. Ba ɓoyayyen abu ba ne, sanannen abu ne, amma ya tsayu da wannan saura ne saboda imaninsa da yaddan da ya cewa tabbas wannan kisa da za a mai shi ne wanda zai rayar da zukatan muminai da ta mutu yanzu. Kowa na kallon Banu Umayya suna abin su ga dama ga addinin Allah. To amma an kasa a yi saura, an kasa a motsa. To sai ya ga lalle wannan sauran tasa za a kashe shi, amma shi ne zai yi nasara. Kuma shi ne abin da ya faru. Wannan zubar da jini da na iyalan gidan manzon Allah da daular Banu Umayya ta yi, daga nan ta ɗora ma kanta zartu, wanda kafin 'yan kwanuka kaɗan a Banu Abbas sun samu agajin mutane waɗanda da in an kira su su karɓa a yi sauran ba sa karɓawa. Amma daga nan daular ta fara fama da tawaye a kowane gefe na duniyar musulunci akan wannan jarima albasha'a. Daga nan saurar Husaini alaihi salam ta zamo saura ra'ida fazzatul a'da, saura kwara wadda take jagora, wadda take ita kaɗai ce baiwa wadda ta bayar da manufa ta gusar da mulki na zalunci na Banu Umayya. Daga nan mutanen Madina suka yi saura, mutanen Makka suka yi saura, a ɗaraf daban-daban na ko'ina ka duba daula ta musulunci saura ake yi wa a Banu Umayya. Har al'amari ya kawo aka samu saurar Tawwabin. Daga nan aka samu wannan babbar saura wadda ta faru a ƙarƙashin Mukhtar Saqfi, wanda ya dinga bin iyalan gidan Banu Umayya ɗai bayan ɗai, yana karkashe waɗanda suka kashe Imamu Husaini, wadda take da shi'ar na ya li saratil Husain. Haka aka dinga bibiya Ana karkashe duk wanda ya taka rawa a wannan aika-aika ta kashe Imamu Husaini alaihi salam. A lokacin da mutanen Madina suka yi wannan saura, ba su tsira ba daga zalincin Yazid ɗan Muawiya. Daga nan ya tayar da wata babbar runduna, ya ce a je a Madina ta manzan Allah, wadda harami ne na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yazid ɗan Muawiya ya halastar da wannan harami na manzan Allah. A domin yadda Makka take haramin Allah, to Madina ma haramin manzan Allah ne. Ba a yaƙan waɗannan mutane, amma a haka ya izo waɗansu sojoji al'awghat daga Sham suka zo suka karkashe mayya-mayyan zaɓaɓɓun sahabban manzon Allah, suka karkashe mata da yara da tsaffi da samari, suka yi ta'addanci da ma'anan kalmar ta'addanci, suka yi fyaɗewa mata birjik a wannan gari na Madina. Bayan da wa'annan sojojin nasa suka aikata wannan aika-aika ɗanyen aikin su, har yau sun wuce a Makka, wanda a nan ma haramin Allah ne. Domin dai Banu Umayya su kafa hujja da dalili akan ba sa kan addinin Allah, wannan harami na Allah, sai da suka kai ma Ka'aba hari a lokacin da Abdullahi bin Zubair ya fake a Ka'aba, suka dinga harbin Ka'aba da majaujawin ne da duwar watsu masu wuta, har sai da sitiran Ka'aba ta ƙone, wani ɓangaren ta ya roshe. Duk Yazidu ɗan Mu'awiya sai da ya aikata wannan mummunan aiki, sannan Allah subhanahu wata'ala ya gaggauta yanke rayuwansa, Allah ya halakan da shiya, kuma wannan daula a ƙarshe a tawaye ya dinga abkuwa a ɗarafu ɗinta. Fin nihaya Banul Abbas kayar da wannan daula ta shiga a cikin tarihi. Abin da ya biyo baya ga wannan daula shine tsinuwa ta har abada. Mamaki, dukkanin mamaki ga sojojin Yazidu na baya, waɗanda mutum yake tsayaye tambayi kansa, wai shin menene, wani irin abu ne ke ga Abu Sufyan wanda wannan darajar wannan abin mai tsada manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama baya da shi? Menene ke ga Muawiya wanda wannan abin mai daraja ne mai tsada Amirul Mu'minin Ali dan Abi Talib baya da shi? Me ke ga Hindu wanda wannan abu ne mai daraja mai tsada wanda Khadijatul Kubra salamullahi alaiha bata mallake shi ba? Menene Yazidu ya mallaka wanda Imamu Husaini shugaban samarin aljanna bai mallaki wannan abun ba? Wanda har a samu wani mutum a wannan al'umma abin baƙin cikinsa shine ya ga masu juyayi na an kashe Imamu Husaini alaihi salam. Ba haka ba, a'a, har ma ya samu dama ya kuskurantar da saura ta Imamu Husaini alaihi salam, ya nemo uzurruka raunana waɗanda ba sa tabbata ko ba sa iya muƙawama da niƙashi. A lokacin da aka ɗora su a tabul aka yi munaƙashansu, ba sa iya jure ma wannan munaƙasha, sai su roshe domin dalilai ne za'ifai. Mutum yakan tsaya yi mamaki, ta ƙaƙa ne za ka za a maƙauna da soyayya ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma a haka ɗin a same ka baka goyon bayan Imam Hussein, bal Damatul Kubra, a same ka kai kana goyon bayan Yazidu ne. A lokaci irin wannan in ya kama, kai sojin Yazidu ne wanda yake ba da kariya ga Yazidu da Banu Umayya. Na'am, Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce sanin asali ne ya sa kare cin alli. Da gaske ne, riƙo da asalin ƙiyayya da gaba Da ƙyanƙyami na Nawasib ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da iyalan gidan manzon Allah ba zai taɓa yadda su yadda da gidan Banu Hashim ba. Don haka duk abin da suka mallaka sun kwashe shi daga zauren manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sun je sun zube shi a zauren Banu Umayya. Su shi'a ne na Banu Umayya, su mataimaka ne na Banu Umayya, su masu murna ne da abin da Banu Umayya ke murna a kansa, su masu fushi ne da abin da Banu Umayya ke fushi da su. Don haka Banu Umayya suna gaba da ƙiyayya, a'a, suna yaƙar iyalan gidan Annabi. Don haka su ma lazim ne a kansu cika wulayansu da wula'a da biyayya da ɗa'a ga Banu Umayya, kafa hujja a kansu azanab ne na Banu Umayya. Dole su ƙi Imamu Husaini, dole su ƙi iyalan gidan manzon Allah, dole su ƙi shi'an da ke son iyalan gidan manzon Allah. Da duk abin da suka mallaka duniya za su yaƙi sha'air ko sha'ira ɗin ranar Ashura don ta zama a darajin riya, ba ranar da za a yi kuka ba, ba rana ce da za a tuna ba. A'a, shi kenan Yazidu ya ci bulus, Husaini ya yi tawaye ne, an kashe shi, ya yi kuskure, har abin da muka faɗa a baya, wanda daga sojojin Yazidu wani yake faɗan cewa wai an kashe Imamu Husaini ne da shari'an kakansa, wanda muka ce in al'amari haka ne, kenan Yazidu ne kan shari'a, Husaini salamullahi alaiha wanda shi ɗin ɗan shari'an ne, kenan shi ne baya kan shari'a. Muna neman tsari ga Allah da kafa gaba da ƙiyayya da iyalan gidan manzon Allah domin wulaya ga Alu Banu Umayya. Wannan shine abin da ya tabbatu a cikin kutubun ruwa'e da kutubun siyar, wanda wannan hari ba wai kawai wannan shine kaɗai kisa wanda aka yi wa manzon Allah ba, a'a, bayan sun kashe iyalan gidan manzon Allah da takobi, a'a, sun dawo sun yaƙi manzon Allah ta hanyar shahsiyansa, hatta da iyaye na Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ba su sha ba. Domin ita wannan al'umma renin da ta yi wa annabinta ya kai bayan za'amawanta da fifita sahabbai akan iyalan gidan Annabi, sai da al'amari ya kai ita wannan al'umma ta yadda ta yi ruwaya, tana mai sahaha wannan ruwaya, tana mai za'ama iyayen Annabi ma ai ba su shiga musulunci ba. Haka suke sukar Annabi rahama da ƙawarisul kalima. Suka dawo suka ce ka filin manzon Allah Abu Talib salamullahi alaihi, wai shi ma a mushriki ya mutu. Sukan faɗa da lasifika da babban murya, amma a lokaci ɗaya Abu Sufyanu shi radiyallahu anhu, ya an ce Hindu ita radiyallahu anhu, ya ce Muawiya radiyallahu anhu. A dab da lokacin da suka yadda suka yi imani cewa wai iyayen manzon Allah ba musulmi ba ne, amma makasa manzon Allah, maƙiya manzon Allah lamba ɗaya, su wa'annan yanzu idan an ambace su akan mimbari ce musu aka yi radiyallahu anhu. Amma duk wanda ya taka wata rawa ta tabbata addinin Allah, wallahi ba a bashi ya sha ba. Duk imanin Abu Talib sai da suka kafa kafan zuƙa garai, suka yi ruwaice-ruwaice, suka ce wai mushriki ya mutu bai musulunta, yana a wuta, yana a bisa dago-dagon wuta, sama-sama na wutan jahannama. Wanda duk wannan aiki ne da Banu Umayya suka yi don su mai da dutse inda ya hito, tunda manzon Allah ya yaƙe su, ya karya mulkinsu, ya kashe mazajensu, ya karya ƙadarinsu, to dole su mai da dutse yanzu inda ya fito, su ɗauki fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi Wa alihi wa sallam. Suka zo suka dinga sa ana ruwaice-ruwaice na boge na ƙarya, duk abin da zai taɓa mutuncin manzon Allah wannan al'umma sai suke ruwaya a kansa. Duk abin da ke saryar da ƙadari na annabi rahama sai da suka biya alƙaluma na jinga suka musu ruwaya irin wadda suke buƙata. Kuma duk abin zai daga sha'aninsu saman sha'anin iyalan gidan manzon Allah, wallahi ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai da suka biya aka musu ruwaya aka ɗora a bisa harshen annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. To daga nan ne aka samu irin wa'annan ruwayoyi na murnan Ashura, cika ciki ran Ashura, da dai wasu ama iyali ran Ashura, da abin da ya kama da wannan. Saboda haka za mu koma ma a majalisinmu na gaba bayani akan sojojin Yazidu na baya, wanda in Allah ya yarda su zai kai gurbi. Za mu je a cikin Minhajus Sunna mu ji abin da Ibn Taymiyyah al-Harrani ya faɗa a wajen taimaka ma limaminsa shugabansa Yazidu dan Muawiya, da yadda ya jefi Imamu Husaini bi qawarisil kalim, da kalmomi munana waɗanda ba sa da daɗi, intisaran li Yazidihi, wanda shi ma ya yi wannan ne domin ya taimaka ma Yazidinsa, wanda har a cikin agaza ma Yazidu da sukansa ga Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, inda yake maganan cewa har akwai inda yake za'ama idan ma an ribe iyalan gidan manzon Allah a Karbala, to aiko Imamu Ali alaihi salam ya ribe Aisha a Jamal, don haka ɗaya da ɗaya ne aka yi. In wancan abin da Yazidu ya yi laihi ne, Ibn Taymiyyah ya ce aiko wannan abin da Ali alaihi salam ya yi kenan laifi ne. Saboda haka a ba Yazidu uzuri ga abin da ya aikata daidai da yadda aka ba Imamu Ali uzuri. Subhanallah. Haka wannan mutumin wanda duk wanda ya iya suka ga iyalan gidan manzon Allah to gare ya koya. Ba adalci ba ne lokacin da muka naƙalo ko muka yi naƙaɗin maganan su Gazzali da irin su Ibn al-Arabi al-Maliki da ire-iren wa'innan maluma wa'inda suna da yawa, waɗanda wasu ma lokaci ba zai iya ba mu dama mu yi tahalilin maganganunsu ba. A ce ban yi magana a kai Ibn Taymiyyah ba, a'a, shine gogan. Da haka in Allah ya yarda gobe idan Allah ya kai mu za ni wasala wannan majalisin zuwa zama na 11 da wannan nake cewa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum in qawli tazkira faman sha'a tahzala rabbi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إلى اللقاء الجديد يا أحباب رسول الله، في أمان الله.
Me kwa zai hana in yi kuka don ma'aiki ya yi kuka, Sayyidi Ali ya yi kuka, Fatima mata yi kuka, duk musulmi za ya kuka. Ɗan uwa in ka ƙi kuka me za ka ce wa Ummul Husaini?
Abadan ban daina kuka na zubar da jinin Husaini abadan.